إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Wannan ɗin ya yi sama.
Eh?
Yana yi? Ya fita?
Yana yi.
Okay. Na ga kamar wannan ya tare ni. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komai mai kowa da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da walima na aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan gamayya da muka yi. Sannan kuma kamar al'ada yadda muka saba, mukan yi addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi ma ma'aurata: اللهم بارك لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya yaukaka arzikinsu, Allah kuma ya ba su zuriya tayyiba. Sannan a gefe guda, jinjina da yabo ga wannan ango mai albarka wanda ya yi wannan tunani na kimtsa wannan walima, ba don komai ba sai don ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki cewa duk lokacin da ya ni'imta mutum, Allah madaukakin sarki yana so ka gode masa. ولئن شكرتم لأزيدنكم.
ولئن شكرتم لأزيدنكم.
Allah madaukakin sarki ya ce, ولئن شكرتم, in lallai in kuka gode, لأزيدنكم. Allah madaukakin sarki ya ce, tabbas zan ƙara muku. To kaga wannan yana so ya nuna mana cewa lallai ilalla akwai bukatan godiya a cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa wasu sai suke barkwanci dangane da wannan aya na cewa ولئن شكرتم لأزيدنكم, sai suke cewa amma banda in kana halin rashin lafiya. Ma'ana kana rashin lafiya wai kar ka gode ma Allah, domin ya ce ولئن شكرتم لأزيدنكم. To kaga wannan tawili ne kawai suke so su yi. Ko a wani hali kake, ana bukatan ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka wannan tunani ne mai kyau kamar yadda na faɗa, sabanin waɗanda in za su yi biki galibi za ka samu ba irin wannan taro ake yi ba, sai dai ka ga an yi party, an yi picnic, an yi wasu abubuwa dai na saɓon Allah. To kun ga ko shakka babu ire-iren waɗannan kuma mun sha faɗa suna tauye albarkan aure ne, suna rage albarkan aure. To shi yasa in kana so ka samu albarka na aure, to kamata yayi kar ka yi saɓon Allah, kamata yayi kar ka sa bidi'a cikin harkan, kamata yayi kar ka sa abubuwa na saɓo. To amma abu mamaki za mu ga a yanzu abubuwan zamanantar da su ake yi. Sai ka ga wasu sukan yi dabara ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ba zai fito kai tsaye ya ce ya yi saɓo ba, a'a, wani lokacin sai ka ga musamman ma mata, za ka ga mace ta shirya Bloody Day, Chambers Day, ko ta shirya luncheon ko wani abu makamancin haka, amma daga baya kuma sai a gayyaci malami sai a zo a yi walima. To kaga wannan an yi tufka da warwara ne, kwan gaba kwan baya ne. To shi yasa galibi muna ba da shawara ma ga malamai, duk irin mutanen nan da za su zo su yi luncheon ko su zo su haɗa mutane a yi biki, a yi rawa, a rakashe, kuma a kira ka ka yi walima, to Allahumma illa sai dai in za ka je da niyyar ka ragargaza su, ma'ana ka je wajen ka ragargaza su dangane da abin da suka yi jiya ko shekaran jiya. Amma ba daidai ba ne mutane a ce su riƙa dabara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun je kun yi sabo, kun yi kaza, bayan kun san haramun ne, kuma daga baya a zo a ce za a yi walima. Kun ga ko shakka babu wannan kuskure ne. To kamar yadda na gani a rubuce an ce ana so na yi bayani ne a taƙaice dangane da hakkokin mace akan ɗa namiji.
To kamar yadda muka sani, ɗa namiji yana da hakkoki akan mace, hakanan ita ‘ya mace tana da hakkoki akan wa? Akan ɗa namiji, wanda kowanne ɗaya daga cikinsu ana buƙatan ya sauke hakki da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Allah madaukakin sarki zai tambayi kowa akan hakkin da ya ɗora masa. Ɗa namiji, hakkokin da Allah ya ɗora maka wajibi ne Allah sai ya tambaye ka in baka sauke su ba. Hakanan ‘ya'ya mata, hakki Allah madaukakin sarki ya ɗora muku, mijinku yana da hakki a kanku, wanda wajibi ne ku saukar da wannan hakki. Rashin saukar da wannan hakki zai bayu zuwa ga jawo muku fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa dai wannan a gurguje abinda nake so na ja mana hankalinmu mu gane cewa matanmu suna da hakkoki a kanmu, tare da cewa suna ƙarƙashinmu, tare da cewa mu muka auro su, tare da cewa mu muke ciyar da su, muke shayar da su, muke tufatar da su, amma mu sani cewa suna da hakki a gare mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi.
وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل لكم في
Allah madaukakin sarki yake cewa wa ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah madaukakin sarki yace wa ashiruhunna bil ma'rufi. Malamai suka ce ai ku kyautata musu ta hanyar magana, ku kyautata musu ta hanyar aiki, ma'ana ku yi mu'amala da su ta hanya da ta dace. Na daga cikin mu'amala kuma shine a kyautata musu ta hanyar magana da zaka faɗa a matarka, kasancewa tana da haƙƙi a kanka. Kar ka ɗauka tun da kai miji ne kana da final say, kai ne kaza a gida, don haka dole ka gaya mata duk maganan da ka ga dama, ko ta yi gamman ɗauka ko bata yi ba, ka ce za ka caɓa mata magana. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu rika kiyaye maganganunmu, domin galibi za mu samu mazaje sukan gaya ma matayensu baƙaƙen magana, baƙaƙen maganganu, ko na zagi ko na aibatawa, waɗanda za su hana mace bacci a gida. To mu gane cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku mu'amalance su, ku zauna da su ta hanyar kyautatawa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira. Allah madaukakin sarki ce in kuna ganin kuna kyaman su ne ta wani fuska, to so da yawa Allah madaukakin sarki zaka kyamaci abu, zaka ji baka son sa, amma abun nan da baka so Allah sai sa alkhairi da yawa a cikin sa. To kaga da wannan zaka fahimci ashe akwai buƙatar tausasawa tsakaninmu da matanmu. Akwai buƙatar mu yi musu adalci ga wanda yake da mata sama da ɗaya. Allah madaukakin sarki yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتفرق بكم عن سبيله.
Allah madaukakin sarki yace walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah madaukakin sarki yace ba ku isa ku daidaita tsakanin mata ba walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin haka. Amma Allah sai ya ce in hakan ya faru, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kar ku karkata karkata na mai gabaki ɗaya, ƙarshe fatadharuha kal mu'allaqa, sai ku bar matan kamar ratayayya, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba, ita ba mai mata ba, ba kuma marar mata ba. To kaga ba mai miji ba, ba marar miji ba. To kaga wannan yana nuna maka cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ba za ku iya yin adalci akan matanku ba ko da kun yi kwaɗayin yin haka. A nan malamai sai suka ce adalci da ake nufi shine wajen me? Wajen soyayya. Ma'ana yadda kake da soyayya ga wannan, ba lalle bane a ce kan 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 suke da soyayyar da kake da shi ga waccan. To don haka mu gane cewa mata da kake da su ko guda biyu ko guda uku, ba zai yiwu a ce duka kana son su daidai wa daida ba. Dole a cikinsu akwai wacce ka fi so, akwai wacce ka fi ƙauna.
To amma a nan shari'a bata zarge ka a kai ba, dama ta ce ba za ka iya daidaita su ba. Amma kada wannan soyayya da kake da shi ga wacce ta sa ka karkata gare ta, waccar ko ka bai da ita saniyar ware, ta yadda za ka mai da ita kamar 'yar gida ko mai wanke-wanke, ta yadda za ka mai da ita ba za ka yi shawara da ita ba, ba za ka sa ta cikin zance ba, amma wacce duk abin gida da ita kake yi. In kayan miya ka kawo, ita ake dankawa, in wani ajiya ita za a bayar, in wani zance ne ita ne, komai ita ne. Ita dai wacce tana zaune kamar ratayayya, ita ba mai miji ba, ba kuma marar miji ba. Ma'ana an ce ba mai miji ba saboda ba ta samun abin da mace mai miji take samu, ba marar miji ba saboda sunanta mace, mata, sunanta mata. To kaga da wannan zaka fahimci cewa an rataye ta kenan. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fala tamilu kullal maili, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku yi karkata ta gabaki ɗaya. To kaga a nan abin da nake so jama'a su gane cewa soyayya ba za mu iya daidaitawa ba, amma mu gane cewa kada dan mun fi son wacce ya sa mu rinjayar da soyayyan a zahiri, ta yadda za ka nuna ma sauran matan cewa ka fi son wacce. Wannan ba daidai ba ne, baya kawowa zaman lafiya a gida. Amma galibin mazaje za mu samu cewa sun karkata zuwa ga amarya ko sun karkata zuwa ga uwar gida. To a madadin su ɓoye abun a cikin zuciyarsu, amma sai ka ga ta hanyar aiki suna bayyanawa, ta hanyar mu'amala suna bayyana bambanci tsakanin wacce da wacce, wanda ko wannan ba daidai ba ne ba. Alal akalli ko da ka fi son amarya, to bai kamata a zahiri kuma a ga cewa kana mata dariya da murmushi, uwar gida ko da ka haɗu da ita ka turɓine ka haɗa fuska ba. Wannan ba daidai ba ne, abu ne wanda zaka ɓoye a gidan ranka. To don haka dai Allah madaukakin sarki ya ce fatadharuha kal mu'allaqa, ƙarshe mutum ya batta kamar ratayayya. Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله har zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne tsayayyu akan matekunsu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, da abin da Allah madaukakin sarki ya fifita sashin su akan sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara suke ciyarwa na dukiyarsu. To kaga muhallin shahid a nan, Allah madaukakin sarki ya kaddara ɗa namiji shine yake da finance akan matarsa, domin ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, su ne tsayayyu, su ne masu ta cewa akan wa, akan matekunsu. To sannan sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, sannan sun samu wannan tsayuwa ne, sun samu wannan karamci ne, sun samu wannan fifiko ne, na daga ciki ne bima anfaqu min amwalihim, a sakamakon abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. To kaga a nan imma ciyarwa na abinci, imma ciyarwa na tufatarwa da sauransu, ɗa namiji shine aka sani yake ciyar da matarsa. To kaga wannan bulala ne da ƙalubale ga waɗanda suke barin matansu suke ciyar da gidansu, ga waɗanda suke barin matansu su suka riƙe gida ɗin, domin baka ansa sunan namiji sai kana riƙe gidanka.
Ka samu ƙawama ne saboda me? Kana iya ɗaukan ɗawainiyan matanka. Amma duk mutumin da baya iya ɗaukan ɗawainiyan matansa, to baya ansa sunan namiji. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ɗa namiji ya samu wannan ƙawama ne a sakamakon tsayuwa da yake yi, yake kula da gidansa. Amma a yau jama'a, tsakani da Allah, mutane nawa ne suke wasarere da gidansu? Mutane nawa ne ba sa iya riƙe gidansu? Mutane nawa ne suke haifan 'ya'ya a yau su watsar da su? Mutane nawa ne 'ya'yansu ba su san cin su ba, su san shan su ba? To kaga ashe wannan yana nuna maka cewa in kana so ka ansa sunan uba, in kana so ka samu authority a gidanka, to lalle ka tsaya da hakkin da yake kanka. Muhallin shahid a nan, mu gane cewa mace tana da hakki a ciyar da ita. Shine abin da nake so in ciro mana cikin wannan aya. Na daga cikin hakkinta shine mai a ciyar da ita. Dole in ka auri mace ka ciyar da ita. Domin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene hakkin mace akan ɗa namiji. To sai manzon Allah ya ce an taksuha idza iktasaita wa an tut'imaha idza ta'imta. Sai ya ce wala tadribul wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka tambaye shi menene hakkin matan ɗayan mu akan mutum, sai ya ce an taksuha idza iktasaita, shine ka tufatar da ita lokacin da kai ma kai tufafi. To kaga wannan yana nuna maka cewa ashe dole ne, wajibi ne akan ka ka riƙa ma matarka tufafi. Ba daidai ba ne a ce kai a shekara za ka yi set 10, za ka yi set 5, amma matanka in kaga ka saya mata turmin zani, ka saya mata zani, haihuwa ta yi ko sallah. To a yanzu waɗanda suka ci gaba ma, wallahi wani ko a sallah baya saya wa matarsa zani, amma shi fa zai yi set kusan 5, zai yi set kusan 10 a shekara ɗaya. To kaga mu gane cewa mata suna da wannan haƙƙi. Kar mu ɗauka mu ne muke da ahaliya na cewa mu fita tsaf tsaf, mu muke da ahaliya mu sa tufafi na alfarma, mu muke da ahaliya mu sa kaya kala kala, matan mu ba su da shi. A'a, suna da haƙƙi. Kamar yadda za ka sa ka yi mata kwalliya ta gani, kai ma na daga cikin abin da ya kamata ka saya mata ta maka kwalliya. To kaga wannan na daga cikin lakani da in mutane sun gane, ko shakka babu za a samu ragowar baraka da take faruwa a gidajen aure. Za ka ga galibi namiji bai damu da kwalliyar matarsa ba, bai damu da ya saya mata tufafi ba. To a sakamakon haka sai ya ga matan waje na banza har suna sa kaya na alfarma suna burge shi. Ya manta cewa matansa na gida inda yana saya musu kayan, su ma za su yi kyau, bal ma sun fi ma na wajen kyawu. To mu gane cewa wannan na daga cikin hakki da yake kan wa, da yake kan miji. Sai ya ce an tut'imaha idza ta'imta, sannan kuma ka ciyar da ita kai ma lokacin da ka ci. To kaga da wannan za mu fahimci ba daidai ba ne kai ka ci ka bar iyalanka da yunwa. Ba daidai ba ne kai ka koshi amma ka bar iyalanka da yunwa. Mu gane cewa duk lokacin da kai zaka ci abinci ka ƙoshi amma ka bar matarka da yunwa, ka bar 'ya'yanka da yunwa, ka tabbatar baka sauke hakki da yake kanka ba. Kuma ka tabbatar ba za ka samu cikakken biyayya da mace ya kamata ta yi ma namijinta ba. Domin me? Allah madaukakin sarki ya ce ɗa namiji ya samu ƙawama ne a sakamakon ciyarwa da yake yi. Ashe in baka ciyarwa, wallahi ba za ka samu cikakken biyayya daga matarka ba. Kuma ka gwada ka gani, duk matan da kake ɗauke mata ɗawainiya, kake biya mata buƙatarta, kake ciyar da ita, wanda ba za ta je anguwa ta zage ka ta ce gida ba abinci ba, ba za ta je anguwa ta zage ka ta ce in buƙata na tashi ba ka biya mini ba, wallahi irin wannan mata in ka ja layi ba za ta ƙetare ba. Amma ka je ka tambayi matan da mazajensu suke watsar da su, ba su san cin su ba, ba su san shan su ba, ba su san sabulu su saya musu sabulu ba, ba su san su saya musu omo ba. Wallahi irin waɗannan mata mazajensu ba su isa su musu umarni ba, ko sun musu ma ba za su yi ba. Wacce kar ki fita, wallahi sai ta fita. Wacce ki dawo ƙarfe kaza, wallahi ba za ta dawo ba. Dan me? Ba ka ɗauke mata ɗawainiya. To ashe kana samun cikakken biyayya daga gare ta ne in kana ɗauke mata nauyi. To ya kamata mu gane haka nan 'ya'ya, in kana da 'ya'ya, gwargwadon yadda kake damuwa da su, gwargwadon yadda kake manna su a jika, gwargwadon yadda kake ɗauke musu ɗawainiya, gwargwadon yadda za su yi maka biyayya. To To kaga da wannan zaka fahimci cewa duk mutumin da kake ɗauke masa nauyinsa, wallahi in ka ja layi ba zai ƙetare ba. Amma galibi mu ne muke barin hakkinmu, to shi yasa komai yake lalacewa, komai baya tafiya yadda ya kamata. To don haka dai Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa lalle ilalla da namiji yana da wannan, su ne tsayayyu akan mazajensu. Sannan kuma abin da na fitar mana a cikin aya din shine mu gane cewa mace tana da hakki na a ciyar da ita. To shi yasa a nan ya ce an tut'imaha idza ta'imta wa an taksuha idza iktasaita. Sai ya ce in husuma ta kama ya kai ga bugu, wala tadribul wajha, in ka zo dukanta kar ka daki fuskarta, wala tuqabbih, kar ka munana ta, wala tahjur illa fil bayt, kar ka kaurace mata face a cikin gida. To a nan malamai sai suka ce a nan in ka zo dukanta kamar yaya? Domin ai Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce fa'iduhunna wahjuruhunna, ba haka ba? Sai ya ce wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Farko in matanka tana maka nushuzi, tana saba maka, abin da yake kanka shine ka mata nasiha: wace abin da kike ba daidai ba ne, wace kaza haramun ne, ya kamata ki san hukuncin Allah kaza ne akai. Idan duk da haka ta ƙi, kamar mata masu taurin kai, wacce kar ki je wajen bikin nan, bana so, bana so a je wajen kiɗe-kiɗen nan, amma wallahi dole sai ta je. Ka mata wa'azin, ka mata wa'azin, abu ya gagara. To a lokacin sai Alkur'ani ya ce fahjuruhunna, ka kaurace mata. Sabida abun mataki mataki ne, don a nuna maka cewa ba wai kawai da matarka ta ɓata ma rai, tun da Qur'ani ya ce wadribuhunna, kawai sai ka ƙetare sauran matakai din ka je ga matakin duka. Wannan kuskure ne. Dole sai ka mata wa'azi, ka mata nasiha. Idan bata ɗauka ba, to a sa'ilin nan sai ka kai ga matakin ƙaurace mata. Domin mata sun kasu daban-daban. Wata macen akan ka ƙaurace mata a shimfiɗi gara ka lakaɗa mata duka. Wata macen in kai kwana ɗaya baka kula ta, wallahi sai ta kwammace gara ka kama ta ka mata shegen duka. Ka shiga gidan ba za ka ce mata komai ba, za ka yi sallama, za ka yi komai, amma ba za ka ce mata ƙala ba. In ta kalle ka ka juya, in ta yi kaza ka juya. A shimfiɗa ma in ka je in ta kallo ka ka juya. To wannan yana musu zafi galibin mata, ba duka ba. Wata kan za ta ce aikin banza, ka je kai ta yi mana har ka mutu. To kaga a nan ya danganta ga wace mace ka aura, sai ka yi studying halin matarka. Idan irin matan da in an ƙaurace musu suna canjawa ne, sai ka ƙaurace musu. To idan kuma irin fitsararrun nan ne waɗanda su fa ƙauracewan komai naka, duk abin da kai banza ne, to sai ka kai ga wadribuhunna a lokacin, ka lakaɗa musu duka. To a nan duka da aka ce, wai sai malaman fiqh suna cewa wai ka kama gefen riganka wai ka dake ta da shi, to ba sai ta maka dariya ba? Ko ka kama hannun rigarka wai ka dake ta da shi, ba sai ta maka dariya ba? Abin da ake so ka seta ta, kuma a ce ka kama bakin rigarka, dan Allah ko yaro ƙarami ne ba kirkira dariya zai ta maka ba? Ka nemi soke ko bulala ka zane ta. A nemi soket ko dorina ko bulala, wallahi ka sa sakata, ka sa sakata ka mata ɗan karen duka, amma fa dukan wanda ba zai fidda jini ba, dukan da ba zai fasa jiki ba, an gane? Dukan da zaka caja mata jikinta wanda gobe in ta fara maka laifi sai ka ɗago bulalan, ce kin ganta ba, ai baki manta ba ko? Wallahi za ta shiga hankalinta. To kaga irin wannan lokacin ne sai shari'a ta ce ka mata duka wanda ba zai wannan ba. Sannan kafin nan, dangane da ƙauracewa mata, maza Allah ya ce wala tahjur illa fil bait, kar ka ƙaurace mata sai a cikin gida ko sai a cikin ɗaki. Ma'ana da shari'a ta ce ka ƙaurace mata, ba ana nufin wai ka bar gidan ba, domin wasu ba su fahimci wannan abun daidai ba. Sun fahimci cewa wai da aka ce ka ƙaurace mata shikenan ka bar gidan ko kuma ka bar ɗakin. A'a, wannan ba shine abin da ake nufi ba. A cikin ɗakin tana ganin ka amma kwalelanta, ba za ka kula ta ba, ba za ka yi mu'amala da ita ba, ba za ka yi komai ba, illa ya za ka ciwo ka mata sallama, ha me ake buƙata, kaza ne, shikenan ka bata, ka tafi, ta tafi. Amma ba wai ana nufin ka kaurace mata ba ta yadda za ka bar gida har mutane su fahimci menene a tsakaninku, domin sirrin da yake tsakaninku ma ba a so. Shi yasa aka ce wala tahjur illa fil bayt. Abin da ya faru a gida bai kamata wani na waje ya ji ba. Amma a yanzu namiji ne zai bata da matarsa, amma ya zo majalisa yana cewa matan yanzu sun lalace.
Ni matana da ta min tsiya, wallahi yanzu kwana 3 bana kula ta. Ka zo kana tona mata asiri a cikin jama'a, to ka ko shakka babu wannan kun ci karo da wannan magana. Lokacin da ka ƙaurace mata, ya kamata ka riƙe abun a gidan ranka, ya kamata kar ka je ka nuna ma kowa, kai dai ladabtar da ita kake so ka yi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuqabbih, kar ka munana ta, ko ka ce qabbahakillah. Ma'ana abin da malamai suka fassara a nan, kar ka munana ta, kar ka ce da ita mummuna. Ka san galibi wani idan ya samu saɓani da matarsa sai ya kalle ta ya ce ni in ba tsautsayi ba ma yadda kike gajeriya kamar asa kwando a rufe kina aure ki. Kaga wannan kuskure ne. Ko kuma ka ce da ita baka, ko ka ce da ita gajera, ko ka ce da ita yar gidan kaza, yar masu kaza. Kun ga wannan duk zagi ne. Maza Allah ce kar ka mata, domin lokacin da kake zagin ta nan ka manta lokacin da kake zuwa ƙofar gidansu hira. Lokacin da kace ita baka ne ka manta a da baka ga bakinta ba sai yanzu. To shi yasa shari'a sai ta hana wannan, kar mutum ya ce zai munana matarsa. To a gurguje, babban malamin mu ya zo dama kamar yadda ya kamata a ce shine ya kamata ma a bashi wannan farfajiya, amma dai ganin bai zo da wuri ba shi yasa muka ce mu fara. To don haka hadisi da zan kawo mana na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, hadisi ya zo ta hanyar Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa istausu bin nisa'i khaira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mana wasici dangane da mata, dangane a zauna da su lafiya, a yi mu'amala da su lafiya, a tausasa musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa innal mar'ata khuliqat min dila'i, domin ita mace an halicce ta ne daga kashin haƙarƙari. Maza Allah sai ce fa inna a'waja fi shay fa a'waja shay'in fi dila a'lahu. Maza Allah ce mafi karkata a jikin haƙarƙari shine samansa. Maza Allah ce fa in zahabta tuqimuhu kasartuhu, in kace zaka miƙe wannan kashi haƙarƙari din, zaka miƙar da shi, maza Allah ce kasartuhu, zaka karya shi. Wa kasruhu talaquha, karya wannan kashin kuma shine ka sake ta. Abinda wannan yake so ya nuna mana cewa mu gane cewa mata suna da rauni. Manzo Allah ya ce an halicce su daga kashin haƙarƙari. To kashin haƙarƙari kuma mafi karkata a jikinsa shine samansa, kuma daga nan aka riko sinadarin halittar mata. To shi yasa manzo Allah ce ba za su gushe ba suna karkatattu. Kar ka taɓa za tsammani mace za ta miƙe ma straight. To shi yasa hankalin mace ana kwatanta shi da yaro ɗan ƙarami. Lokacin da matarka take maka mu'amala baka ji daɗi ba, sai ka tuna, a yaro na fa yana min kaza, ina yin haƙuri, domin hankalin su ɗaya ne. Manzon Allah ya ce li annahunna naqisatu dinin wa aqlin. Manzon Allah ya siffanta su da raunin addini, ya siffanta su da raunin hankali. Ma'ana suna da raunin addini saboda addinin su bai cika ba, is not complete. Duk da dai ba yin su ba ne, zaka samu kai baka taɓa fashin sallah ba, amma mace tana fashin sallah kuma ba ta biya, ya wuce har abada. Kaga wannan rauni ne na addini. Sannan kuma ya ce suna da rauni na tunani, suna da rauni na hangen nesa. To shi yasa galibi zaka samu mace da namiji tunanin su ya sha bamban. Abinda ɗa namiji zai hango, mace ba ta iya hangowa. To shi yasa manzon Allah sai ya nuna mana cewa tun daga yadda halin su yake, ya kamata mu bi su a hankali, mu yi mu'amala da su a cikin tsanaki ta yadda kar mu musu kaushin mu'amala. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya sa karan tsana, kar mumini ya sa karan tsana ga wata mumina, matarsa kenan. In kariha minha khuluqan, idan ya kyamaci wani hali da ya take tattare da shi, radiya minha akhar, wani halinta zai gamsar da shi. Ma'ana in ka samu watakila ba ta son karatu, a gefe guda kuma sai ka samu ai ta iya abinci, a gefe guda kuma ta iya kaza, tana da zumunci, a gefe guda kuma ta iya kaza. To don haka ba adalci ba ne a ce matarka saboda tana ma laifi ɗaya ko biyu, amma tana da alkhairai guda 15, ka ture alkhairan nan gabaki ɗaya ka kama ta da waɗannan laifin. Wannan ba adalci ba ne. Domin ko a kiyama Allah madaukakin sarki ba da wannan mu'amalan yake mu'amalantar mu ba. Allah yana mu'amalantar mu ne gwargwadon rinjayen zunubi. Don haka duk wanda zunubinsa ya rinjaye, to Allah madaukakin sarki zai sa shi a wuta. Wanda ko aikinsa na alkhairi ya rinjaye, aljanna ne makomarsa.
To kaga ya kamata ka gane cewa mace ba za ta taɓa zama ma 100% 100% tana da daidai wa daida ba. To shi yasa duk abin da ka samu game da mace, ka yi haƙuri. Lokacin da ka fahimci halin mace, to ka samu laƙani na zama da ita lafiya. Amma in baka fahimci mace ba, to ko shakka babu kullum kun riƙa samun saɓani. Domin hankalinta gajere ne. Shi yasa malamai galibi suna buga mana misali, saboda gajeren tunaninta fa da gajeren hankalinta, mace ne za ku samu saɓani da ita, ke ta gaya ma baƙaƙen maganganu: in ka isa ɗan halal ne ka sake ni, in ka isa kaza ka yi min kaza, in ka isa kaza, in uwa ne ta haife ka, wata ma har ta kama kwalar ka ta ce ka sake ni. Amma malamai suna ba mu misali, suka ce da ka sake ta kuma sai ta fashe da kuka. Yanzu dan Allah, wannan mai hankali yayi wannan? Kai ka nemi abu kuma daga baya an maka kuma ka fashe da kuka. Kaga wannan hankalin su ɗaya da na yaro. To shi yasa abin da ya kamata kai namiji ka riƙa controlling temper ka, ka gane cewa mace ba kamar namiji ba ne, walaysa zakaru kal unsa, mace ba kamar namiji ba ne. To don haka akwai bukatan a yi haƙuri a cikin zamantakewa na aure. Akwai bukatan a riƙa la'akari da yanayin ƴa mace, yadda Allah madaukakin sarki ya halicce ta, domin manzon Allah ya siffanta su da cewa su ababe ne waɗanda suke da saurin karyewa. To kaga da wannan zaka fahimci, in ka san wannan laƙani, to ko shakka babu zaka zauna da mace lafiya. Idan kana so ka mori mata, lokacin da suka taso suke maka nushuzi, kai halin ko oho, kai kamar baka ji ba. Amma in duk abin da za su yi sai ka tanka, wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Wani abun ka ji kai kamar baka ji ba, ka gani kai kamar baka gani ba, domin wani sa'in za su iya kama ka da laifin da ma baka san da shi ba. To kaga da wannan zaka fahimci in baka da haƙuri, ka riƙa irga mata kenan. To shi yasa galibi sai ka ga wani yayi mata 10, yayi mata shida, yayi mata bakwai, kuma ba komai ba ne. Baka isa ka ce dukkan matan mutanen banza ba ne, baka isa ba. Dole shi ma akwai nashi, akwai gajen haƙuri, akwai gajen fahimtar halayyar mata. Inda ya fahimci halayyar mata, wala Allah hakan ba zai faru ba. To kun ga ashe ya kamata mu fahimci halayyarsu domin zaman ya zamana ya yi inganci. To wannan kenan. Sai hadisi na kusa da ƙarshe da zan karkare mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake faɗa ke cewa istausu bin nisa'i khaira, lallai ku karɓi wasiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya muku dangane da mata, kamar yadda wasu malamai suka fassara wannan gaba, kamar Ibn Uthaymeen da ya zo ke cewa ku karɓi wasiyar da Allah madaukakin sarki ya muku na ku zauna da mata lafiya, ku yi musu mu'amala ta ƙwarai, ku yi musu mu'amala ta kirki. Fa innahunna awanin, manzo Allah ya ce domin su awanin, ma'ana kaman bayi ne a ƙarƙashin ku. Su mata suna nan kaman bayi ne a ƙarƙashin ku. Amma sai ya ce walaisa tamlikuna fihinna min shay'in ghayra zalika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku gane fa, amma ba ku da mallakan komai in banda kasantuwan su bayi din, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa in sun zo da alfasha wacce take mabayyaniya. To a nan sai Allah, manzo Allah sai ce yake cewa fahjuruhunna, to ku kaurace musu, wadribuhunna darban ghayra mubarrahin, sai ku dake su duka wanda yake ba mai raunanawa ba, ba mai fasa jiki ba, ba mai fitar da jini ba. To a nan manzon Allah ya kwatanta mata da kaman bayi. Eh, ko shakka babu mata suna nan kaman bayi, saboda suna ƙarƙashin mazajensu, suna ƙarƙashin mazajensu, irin yadda bawa yana ƙarƙashin ubangidansa, haka nan mata suke ƙarƙashin me? Mazajensu. Amma manzon Allah sai ce sai dai fa ku gane ba ku da mallakan komai in banda kasantuwansu bayi ɗin. Kar ku ɗauka tunda an ce suna nan kamar bayi, za ku iya zuwa ku ɗora musu kaya, ku jibga musu laftu irin yadda ake loda ma bayi kaya, ku ce su kai muku kaza. Kar ku ɗauka tunda an ce suna nan kamar bayi ne, ku ɗauka za ku kai su gona su je su nome muku gona. Kar ku ɗauka tunda an ce bayi ne, ku ɗauka za ku riƙa loda musu ruwa ko ku riƙa sa su suna zuwa suna ɗebo muku ruwa, aiki wanda zai tsananta musu. A'a, ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Ko kuma ku ɗauka tunda an ce bayi ne, haka kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ku riƙa musu duka. Domin galibi akwai mazajen da wallahi su kam dukan nan ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Da mace ta yi kaza zai dake ta. To kuma mun faɗa a baya, maza Allah ce ko za a yi duka kar a daki ina, kar a daki fuska. Domin lokacin da ka lalata mata fuska, Kaga yana nuna maka cewa fuska shine mafi kiman abu a jikin mutum da zaka gani. To lokacin da ka lalata mata fuska, wala Allah ka raba ita, waye zai ganta ya ce yana son ta? Kai ma fuskar ta ka gani ka aure ta. To manzon Allah ba ma mace ba, har ma wani, har ma abokinka, har ma ɗanka, manzon Allah ya nuna kar mutum ya riƙa dukan fuska. Idan za ka yi duka, ka riƙa nisantan fuska. Lalle mutum kar ya taɓa fuska, ya daki gefen jiki ko baya ko mazaune ko ƙafa ko wani makamancin haka, amma ban da fuska. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa mallakan wannan din sai wannan. Ku gane cewa kasantuwansu bayi din, wannan shine kadai abun da kuke mallaka. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, amma in abun ya kai ga za ku yi duka, sai fa in sun zo da alfasha mabayyaniya. Sun zo da alfasha mabayyaniya, maza Allah ce fahjuruhunna, ku kaurace musu, wadribuhunna, ku lakaɗa musu duka. To kaga da wannan zaka fahimci cewa ashe lokacin da matarka ta zo da alfasha, to a irin wannan lokacin zaka kaurace mata. Bayan ka yi nasiha, ka yi wa'azi kenan, sai ka kaurace mata in bata ji ba. Bayan ka kaurace bata shiru ba, bata kintsu ba, sai ka kai ga lakaɗa mata duka. An fahimta? To wannan shine abin da ya kamata a yi, abin mataki mataki ne. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku saurara, ku gane cewa su bar wani ya taka shimfiɗan mijinsu. To a nan shin shimfiɗan miji, ko miji yana so ko ya yarda da mutum, ya halatta mace ta kai shi ɗakin mijinta? Shine abin tambaya. To a nan malamai sai suka ce a'a, a nan abin da ake nufi kar su bar mutum ya zo ko kaman falo ya zauna sai da izinin miji, sai da yardan miji. To kaga a nan za ka fahimci kuskuren matanmu da suke yi a yau. Za ka ga mace ta gayyato mutum ya shiga har falo ya zauna, wala Allah wanda ta gayyato din yana gaba da kai, yana faɗa da kai. To shi yasa Malam Usaimin ya ce a irin wannan yanayi idan mace za ta gayyato mutum, ta san baka son sa, baka ƙaunarsa saboda mummunan halinsa, to ya ce baya halatta mace ta gayyato shi, ko da kuma mahaifinta ne, ko da kuma mahaifiyarta ne. In dai ya fahimci cewa, ta fahimci cewa baya ƙaunarta a sakamakon mummunan hali da take da shi, ko tana kitsa ma yarinya zuwa gidan bokaye, ko tana kitsa mata wani abu na kafurci, sai ya dawo daga rakiyarta sai ya ce baya son alaƙa su ta riƙa zurfi, to a irin wannan yana da hujjan da zai ce bai yadda ba. Haka Malam Usaimin ya faɗa. Yana da hujjan da zai ce bai yadda ta shigo masa gida ba, ballantana kanwar uwa, ballantana kanwa ko yaya. Ka ja layi. Duk yadda za a ce za ka raba zumunci, za ka yi kaza, yo ai ba yin ka ba ne, yin Allah ne. Ba yadda za a yi wata munafuka makwabciya ta zo tana koya ma matarka zuwa wajen boka, zuwa wajen kaza, zuwa wajen kaza, kuma wai ka zira ido wai saboda makwabciya ce. Ka ja layi, ka ce daga yau ba na so wacce ta shigo gidana, ban yadda ba. To ke kuma mace, in ke yar albarka ne, idan mijinki ya ce baya son abu, to ya kamata ki kyamaci wannan abun, karki ko da ku baya nan. Domin wannan siffa ne na mace ta ƙwarai, siffa ce na mar'atu saliha. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara me ake nufi da mar'atu saliha. Ita ce allati idza nazarta ilaiha asarratka. Mar'atu saliha ita ce matar da in ka kalle ta za ta baka sha'awa. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa maliha. Idan baka nan za ta kiyaye kanta, za ta kuma kiyaye maka dukiyarka. To kaga wannan na daga cikin me siffofin mace ta ƙwarai. To a yau mata sai ku duba siffofin ku, haka kuke? Shin idan mijinki ya kalle ki kina faranta masa rai, yana jin daɗi, kina ganin alamar murmushi a tattare da shi? Idan ba kya gani, to ki tabbatar akwai alamar tambaya a kanki. Shi yasa za ku samu wasu mata saboda halinsu, wallahi mazajensu ko ido huɗu ba sa so su yi da su. Wani da ya shigo gida, al'amarinsa, harkarsa duk yana kan waya, ya kalli matar ma baya so yayi saboda bakin halinta. To kaga wannan ba mar'atu saliha ba ne. Mace ta ƙwarai, tun kafin ka dawo gida kana shaukinta, kana mararinta, kana fatan ka dawo ka kalle ta, kana fatan ka shigo gida ka yi tozali da ita. Amma mace ta banza, da ka shigo gida ka kalle ta sai dai ka sunkuyar da kai. To ya kamata ku binciki kanku mata. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka nan za ta kiyaye ma kanta, ma'ana ta kiyaye ma kanta ta yadda Ba za ta yadda ta ba da kanta ba, ba za ta yadda ta ballagazar da kanta ba, ba za ta yadda ta gayyato mutane a zauna a yi ta taɗin Abuja da Lagos, mazaje ba muharramanta ba, a zauna a yi ta taɗi, ko a je majalisa a zauna a yi ta hira, ko a je wani gida a haɗu da mijin ƙawa a zauna a yi ta hira. Macen ƙwarai ba ta wannan. To shi yasa mu rubuta mu aje, duk matan da kuka ga tana almubazzaran da kanta, tana zubar da mutuncin kanta, kowa ta haɗu da shi za ta kula shi, kowa ta haɗu za ta zauna da shi, wallahi wannan ba matar ƙwarai ba ne. Sannan kuma tana kare masa me? Tana kare masa dukiyarsa da asirinsa. Mace ta ƙwarai ba ta salwantar da dukiyar mijinta. Mace ta ƙwarai idan miji ya bar dukiya takan yi ƙoƙari ta tattala shi ta yadda ba zai salwanta ba. Amma rashin kirki ne miji ya sha wahala ya kawo dukiyarsa gida, amma ki bari awaki su cinye gari, ki bari awaki su cinye masara, ki bari omo ya zube a ƙasa, ki bari kaza. Wannan yana nuna cewa ba mar'atu saliha ba ne. Mace ta ƙwarai ba ta wannan. Sai gaba na ƙarshe da zan tsaya shine ya zamana tana kiyaye asirin mijinta. Mace ta ƙwarai ya kamata kina kare asirin mijinki. Duk halin da kuke ciki, kar ki yadda ki je ki tona asirin mijinki. Kuna samu ku ci sau uku, sau biyu, sau ɗaya, mace ta ƙwarai ba ta zuwa ta tona asirin mijinta. Matan kirki ko a gidansu wallahi ba ta faɗan ga irin abincin da suke ci a gida. Amma a yau mata, tsakaninmu da Allah mu tambayi kanmu, haka muke? A yau namiji yana ƙoƙari ɗan abin da ya samu zai kawo miki, amma wallahi kin raina, sai kin kai tallarsa anguwa, sai kin kai tallarsa makwabta, kin tona masa asiri ta yadda da ya fito kofan gida kowa yana kallonsa da wannan abin, saboda kin riga kin tona masa asiri. To mu gane cewa matan ƙwarai wannan ba halinta ba ne. Duk abin da ya sawwaka a gida tana yin haƙuri da shi, ba ta tono silili, ba ta bankaɗa da terere ga mijinta a waje. To wannan shine siffofi na matan kirki, matan ƙwarai. To don haka mata, wannan ƙalubale ne a gare ku. Ya kamata ku gwara waɗannan ababen da halayyanku, ku ga cewa shin kuna da waɗannan halayya? In ba ku da shi, to ya kamata ku samu waɗannan halayya don ku zamto mata na ƙwarai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin abin da yake cikin duniya shine mar'atu salihah. Ma'ana manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya samu mafi alkhairin da yake cikin duniya shine mata ta ƙwarai, mata ta kirki. To idan ka samu wannan, to shikenan kai kam hankalinka ya kwanta. Shi yasa manzon Allah ya ce ayi haƙuri, gaba al'amura guda uku in mutum ya same su ya samu daɗin duniyar nan. Na farko manzon Allah ya ce ka samu darun wasi'un, ka samu gida mai yalwa. Ba a gidan haya kake ba, ba su kwacin kai a gidan wani ba, gidanka ne naka, kuma kana da ɗakuna naka, kana da ɗakunan yaranka. Yaranka ba a gidan makwabta suke kwana ba, yaranka ba gidan yayyunka suke kwana ba, kamar yadda yanzu yake faruwa. Kaga mutum yana gida bai ishe shi ba, ƴaƴansa sai sun je wata anguwa kilomita 3 don kwana kawai. Ka je birane ka gani, wasu wallahi har kuɗin kwana ake ba su. Akwai gida da ake da shi na kwana ga iyayen da ba su da ɗakuna a gidansu, za a baka ₦50 ka je ka biya ka kwana ka dawo. To kaga wannan hankali bai kwanta ba. To shi yasa ka samu gida yalwatacce, darun wasi'un. To sai manzon Allah ya ce ka samu markabun hane, ka samu abun hawa lafiyayye. A yanzu ka samu mota marar rikici, ka samu roba roba sabon nan irin haiju ɗin nan, kaga baya ba da matsala. In ka samu wannan mashin din baya ba da matsala, musamman in yana sabo. To ka samu wannan, wannan na daga cikin abin da zai tabbatar ma da jin daɗi. Sannan sai na uku shine mar'atu saliha. Manzo Allah ya ce in ka samu mata ta ƙwarai, wannan zai ƙara tabbatar maka da jin daɗin duniya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da waɗannan ababe, ya kuma sanya albarka a cikin wannan gamayya kamar yadda muka faɗa. Wannan aure da aka yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki, ya ba su zuriya ba. Kuma ina ƙara jaddada wannan addu'a, Allahumma barik lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari Aliyu Umar ya yi mana karatu akan zaman aure. Allah ya saka da alheri. Wanda zai yi karatu na gaba shi Ne Ustaz Ahmad Sa'ad, mataimakin.